Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Turawa suna cin kansu tsakanin Turawa da Turawa, tsakanin Turawan ƙasar Amurka da Turawan Turai Europe sun fara cin kansu, su suka sani. Nigeria da ƙara ƙarfin alaƙa da suke yi na hanyar soji tsakaninsu da Amurka. Mun gani da cewa sojan Amurka sun kai ma Nigeria kayan tsaro, ba sojawa suka sabka ba. Niger, Prime Minister ya karɓi mutane wanda sun yi dogon bincike na harkar noma, sannan kuma da harkar noma da kiwo. Zancen harkar noma da kiwo, da Allah ku saurara da farko.
An mumu sable, an mumu ruwa, an mumu grillage, an yi komi da komi, mun kama aiki. Yau 2 mois 4 jours, kun ga abun da alkama yadda ta bada. Wanga aiki amfani da yawa za ya kawo mu. Ba mu kadai ne, Niger duka za a amfana. Tunda cikin 0,25 ka iya ka samu ton. Allah ya ci da ka. Akwai amfani, akwai alkama, akwai cawa, akwai dusa cikin alkama. Kuma ya nuna mumu babban formation ke mu iya maraye nan ne. Mu fiddo abinci nan ne. Maraye nan ne. Shinkafa wannan da menene da yake zuwa ba mu san inda ya fito ba. Za mu ci da kanku, mu ci da dan uwanmu, da mu ci da dan makwabcinmu wanda suke kusa da mu. Kuma aiki bayan na aikin shekara guda na rayuwa ne. Na kullum kullum sai ka mutu ka bar ma iyalinka, waɗancan sun mutu, aiki dindindin.
Wanga aiki cikin Nijar inda mun samu ana yin shi, da Nijar ya fita wannan wani masala duka. Da shi mu mun fita sa masala tun daga tabarkalla ga alkama na. Yanzu abin da muke so kawai a kawo muna kayan da za ana sussuka wannan, ana raba alkama da wannan salte wannan abu hakin nan. Kawai yanzu muke so, amma alkama tabarkalla yayi aiki, yayi kyau, wallahi yayi kyau 100%. Allah mishi albarka, Allah kama ma gwamnati wannan namu, Allah kama ma ikon namu, Allah kama Président République Abdurrahman Tchiani.
Assalamu alaikum. Ni sunana Ismail Al-Husaini, mai kula da harakar ruwa nan cikin gandare na Tigirut wannan. Da sunan jama'a wanda nake wakilta, zan kai godiyansu zuwa ga wannan gwamnati wanda ta kama musu. Alkama ita ce rayuwa duniya gaba ɗaya. Tunda mun ga abubuwan da ake yi, duka duka abun da ake ci, wanda ake sarrafa cikin alkama ake yin shi. Kenan rayuwa ta sake. Za ta sake, zani cewa dai, tunda an samu cimaka.
Kamar dai yadda kuka gani, wannan program ne na Grand Irrigation, babban gandage wanda ake yin shi a Niger, wanda aka ba kamfanin Onaha yin wannan aikin. Wannan a jihar Agadez kaɗai. Wurin nan da kuke gani, idan kun koma wata 2 kaɗai da suka wuce, wurin nan a bushe yake, da wuri ne, ƙasa ce ja, ana cikin gyara ta. Bayan an gyara ta, ku diba ku gani yadda wurin nan ya koma. Bayani kun ji shi daga bakin su kansu 'yan ƙasa, ba wai mu ba ne kawai 'yan social media muke magana. Su kansu 'yan ƙasa ga sunan sun hito suna yi ma hukuma da kamfanin Ohana godiyan na cewa wannan aikin da suke, masha Allah, yana da kyau. Gashi nan kuma insha Allah wai zancen abinci mu zan mu huce nan, zan mu ma kasuwanci da shi. Anan cikin alkawali da ita kanta hukuma ta yi ma manoma a cikin duka faɗin Nijar shine na cewa duka wata noma da suke yi za su kama musu don ya zamanto cewa an samu hanyoyi su raka kasuwanci da shi. Za su kawo musu kuma irin taki na zamani, ba irin taki wanda za a kawo a raka sa cikin abubuwa ba yana cutatawa, taki wanda hukuma tana kontrolan shi. A nan kuma muke ƙara kiran 'yan kasuwa na cewa wallahi 'yan kasuwanmu na Nijar, lokaci ne yanzu da ku je ku sa kuɗinku cikin noma, tunda wani ɗan lokaci zai zo duk wanda bai sa kuɗin shi cikin noma ba, daga baya sai ya rika da na sani, tunda noman nan in an kwana biyu kuma in an ci gaba da irin wannan aiki, zata zamanto kasuwanci ne babba, kuma kasuwanci ne mai ɗorewa. Kamar yadda kuka ji a cikin su wa'annan manoma, wani da ya ce abu ne wanda zaka fara shi yau, har jikokin jikokinka sai sun ƙaru da shi, inda an kula da shi. Jinjina sosai ga wannan Grand Irrigation, jinjina ga wannan ga aiki. Sannan kuma 'yan ƙasa mu ma mu goya ma hukuma mu baya don insha Allah mu samu alherin tafiyan nan. Ta rikice tsakanin Turawa da Turawa, shugaban ƙasar Amurka da European 'yan Europe. Ya rantse ya ce sai ya ɗauki wurin nan, ƙasan da ake kiranta Greenland, wanda ƙasa ce tana ƙasar mulkin mallakan Denmark. Prime Minister ƙasan Greenland ya hito cikin wani bayani da ya yi tare da Prime Minister ƙasan Denmark. Ya ce shi Prime Minister Greenland, in za su zaɓa ne tsakanin Amurka da Denmark, ya ce su za su zaɓa su ci gaba da zama ƙasa ce tana ƙasan masarautar Denmark. Sai Trump aka tambaye shi a wata huta da zai yi, Prime Minister Greenland fa ya yi wata magana, ya ce sun yi ganewa su zamna da Denmark. Trump ya ce wannan babban matsala ce ga shi Prime Minister, tunda Trump ya ce shi abin da suka yi niyya su ɗauki Greenland kenan sai sun ɗauka. In wancan Prime Minister yana ga bambancin haka, to shi ya sani, su dai sun rantse sai sun kai. Ta rikice sosai tsakanin Turawa da Turawa. Daga wajen su amma shugaban ƙasar Faransa da kanshi ya hito har da English ya yi magana wai na cewa Greenland ba ta saidawa ba ce, ba za su bari a ɗauka ba. Har ana zancen ƙasar Amurka tana iya huta da NATO. Ku ci gaba da yi ma mutane mara son gaskiya addu'a na cewa Allahumma ahliki zalimina bizzalimin, Allah ya hallaka azzalumai tare da juna, tunda yanzu ga sunan Turawa ne sun fara cin kansu can, su suka sani su ci kansu, ta yiwu su nisance mu, mu ma mu yi ƙoƙari kuma nan da nan don mu gyara ƙasashenmu. Nigeria, cikin ƙarin ƙarfin alaƙa da suka ce suna yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Nigeria, rahotanni sun hito na cewa jirgi ya sauka da kayan yaƙi wanda za su tallafa ma sojawan Nigeria don su yaƙi da ta'addanci. Wannan daman tun lokacin zuwan Malam Nuhu Ribadu da ya zamna da ministan tsaro na ƙasar Amurka, sun yi zancen cewa Amurka za ta tallafa ma Nigeria da irin waɗannan kayayyakin da yaƙi da ta'addanci. Fatan da muke zamanto da gaske ne, da gaske ne hukumar Nigeria za ta tashi ta gaske ta kama ma kanta ta yi yaƙi da ta'addanci don tsaro ya zo a cikin duka faɗin Nigeria. Sannan kuma muke fatan cewa Nigeria ita ma za ta tashi ta kama ma kanta, a ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki a cikin Afirka yau wai tana jiran sai ya kawo mata tallafi. Kowa na menene gaskiya lokaci ne da ƙasashenmu na Afirka kamata mu tashi mu kama ma kanmu, ba mu jira wasu su zo su tallafa mana ba. Ƙara dawowa kuma labarun cikin gidanmu Niger. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da wata ƙungiya ta masu kula da harkar noma a cikin Niger, kuma 'yan Niger ne, wanda ake kiransu AIAN, Association d'Ingénieurs Agronomes du Niger. Association ce ta masu ilimin harkar noma a cikin Niger. Wannan ƙungiyar ita da kanta ta tashi kusan wata 10 ta yi bincike a cikin duka Niger na ya ne za a ƙara kamawa don a gyara noma don a bunƙasa arziki a cikin Niger. To wannan ƙungiyar ta kawo ma Prime Minister rahoto na ƙarshe ta bashi, wanda shi kuma daga wajen shi ya ce ya ji daɗi kuma yana jinjina musu da wannan ƙoƙari da suka yi. Daga gefen hukuma, shi Prime Minister Ali Lamine Zeine ya ce za su karanta wannan abun kuma za su kama wannan ƙungiyar da duka abubuwan da suke buƙata don a tabbatar da cewa noma a cikin Niger tabbaci ne da gaske an maida shi na zamani, kuma ya zamanto cewa abincinmu a cikin Niger za mu ci da kanmu, ba sai mun jira da wasu mutane ba. Mu ma muna ƙara jinjina ma wannan association na ƙoƙarin nan da suka yi. Zancen hajji na bana na wannan shekaran, ministan kasuwanci ya yi bayani, an hito da kuɗi wanda aka sa wanda su ne haji, cikinsu za su ƙumshi duka wasu abubuwa har da ma kuɗin hadiya a can Saudiya. Kuɗin haji na bana shine daga bakin ministan kasuwanci da kanshi ya ce kuɗin za su tashi miliyan 384, 3 184 000 da 'yan kai, su ne za su zamanto kuɗin haji na wannan shekaran. Allah ya ba masu rabo sa'a, wanda kuma suka samu suka tafi haji, sai da fatan kar ku manta da mu cikin addu'a. Da kamfanoni wanda za su kai mutane haji, muke kira da ku yi adalci, ku an amshi kuɗin mutane, ku yi musu da sauri duka démarches ku, ku sama musu jirage a bisa lokaci. Idan kun kai su da Saudiya, ku kula musu da wurin da suke zama. Idan lokacin dawowansu yayi, su dawo cikin mutunci, su ta yi su yi wannan bautan ta Allah a cikin mutunci, su dawo cikin mutunci. Kuma dai kam tabbaci ne kuna samun kuɗinku. Dan Allah to muke kira duka kamfanonuka wanda za su kula da harkan haji da umaran ma, ku yi dan Allah, kar ku bar mutanenmu su yi ta wahala. Sannan kuma aiki babba ga COHO masu kula da harkan umara da haji na cewa su tashi su yi tsaye tsayin daka su ma don a tabbatar da cewa an kula da 'yan ƙasa cikin wannan al'amari. Daga ƙarshe, da ƙarin ƙarfin alaƙa na diplomasiya da na tsaro da bunƙasa arziki tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Turkiya. Ministan harkokin waje namu na Niger ya amshi baƙuntakan ambasadan Turkiya da yake cikin Niger, kuma ya zo da tawaga daga ministarkin Turkiya na harkan energy da na harkan ma'adani, ressources naturelles suka ce kenan, duk abun da ya shahi ma'adani. Cikin wannan rahoton daga bakin shi da kanshi ambasadar kin ƙasar Turki, Ya ce sun zo ne don su ƙara ƙarfafawa kuma su ƙara bincikawa na ya ne za su ci gaba da aiki da Niger, musamman ma ya ce wajejen mine. Akwai maganan da cewa akwai kamfani na ƙasar Turkiya wanda yana so a rika ba shi dama ya rika haƙo uranium ko kuma ya rika ma kasuwantar da shi ko ma menene. Da fatan wa'annan ƙasashe zan mu yi mu'amala da su mu'amala ta kirki, wanda su su ƙaru, mu ma mu ƙaru insha Allah a cikin kowane fanni. Ƙarshen labaranmu kenan na yau insha Allah, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.